Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun yi barazanar tsayar da aikinsu saboda bashin tiriliyan 4 da suke bin gwamnatin tarayya. Atiku Abubakar ya yi fatali da matakin gwamnonin PDP na ƙin amincewa da yin haɗaka. Kamfanonin China sun dawo Najeriya bayan da Amurka ta lafta musu haraji. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohannes MD Ibrahim. Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun yi barazanar dakatar da ayyukansu kan bashin naira tiriliyan 4 da suke bin gwamnatin tarayya. A wata sanarwa da shugaban kwamitin amintattu na kamfanonin samar da wutar lantarki, Kanal Sani Bello mai ritaya, ya fitar, ya ce ya zama dole su ɗauki wannan mataki sakamakon yadda ɓangaren samar da wutar lantarki ke fuskantar ƙalubale wajen cika alƙawarin da suka ɗauka na inganta ayyukansu. Sanarwar ta ce ɓangaren samar da wutar na ci gaba da shan wahala wajen samar da wutar lantarki a Najeriya, la'akari da tilin bashin da suke bin gwamnati da matsalar kasuwar lantarki, abin da ke ci gaba da kawo cikas ga shirin inganta ɓangaren lantarkin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya dage cewa haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyu ita ce kawai hanyar da za su iya kayar da shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Atiku ya nuna adawa da matsayin gwamnonin jam'iyyar PDP waɗanda suka nisanta jam'iyyar daga ƙawancen da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ke shirin yi. A ranar Litinin, ƙungiyar gwamnonin PDP ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad sun bayyana cewa jam'iyyar ba za ta shiga cikin wata haɗaka da kowace jam'iyya ba. Sai dai a martanin da ya mayar, Atiku Abubakar ta hannun mataimakinsa kan yaɗa labarai Paul Ibe ya jaddada buƙatar faɗaɗa tattaunawa domin samun maslaha. Wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a wani dutse da ake gudanar da ibada da ke yankin Ebola kusa da titin Abaja a ƙaramar hukumar Lokoja ta jihar Kogi. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a yayin gudanar da wata addu'ar dare wacce ake kira Bijil da ake yi a saman dutsen. Wata mata mai suna Mary Adams Gure ta kuɓuta daga hannun 'yan bindigar bayan da jami'an rundunar sa-kai na jihar suka samu labarin, inda ba su yi wata-wata ba suka tunkare su, lamarin da ya haifar da musayar wuta tsakaninsu da 'yan ta'addan. Wata majiya ta bayyana cewa masu tada zaune tsayen sun dira wajen addu'ar ne suna harbe-harbe kafin daga bisani suka kora mutanen cikin daji. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya ta yi watsi da rahotannin da ke cewa ana barin fursunoni da yunwa a cibiyoyin da ake tsare da su a faɗin ƙasar. Da yake mayar da martani kan labarin da ake yaɗawa, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abubakar Umar ya ce labarin sam ba gaskiya ba ne kuma baya nuna ainihin halin da 'yan gidan yarin suke ciki. A cewarsa, dukkanin cibiyoyin da ake tsare da mutanen ana tabbatar da ciyar da duk fursunonin cikin lokaci kuma yadda ya kamata. Kamfanonin ƙasar China da ke ƙera kayayyaki sun mayar da hankali kan Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa bayan ƙaƙaba haraji kan kayayyakinsu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. A ranar 2 ga watan Afrilu, Trump ya lafta harajin kashi 46 kan Vietnam da kuma harajin kashi 17 cikin 100 kan Philippines, kafin ya mayar da shi kashi 10 cikin 100 na tsawon watanni 3 masu zuwa, yayin da ya fara tattaunawar sulhu da ƙasashe kusan 75. Masu masana'antu sun ce bayan da Amurka ta ƙara haraji kan kayayyakin China da kashi 145 cikin 100, ya sa 'yan kasuwar sun daina zuwa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun yi barazanar tsayar da aikinsu saboda bashin tiriliyan 4 da suke bin gwamnatin tarayya. Atiku Abubakar ya yi fatali da matakin gwamnonin PDP na ƙin amincewa da yin haɗaka. Kamfanonin China sun dawo Najeriya bayan da Amurka ta lafta musu haraji. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.